Alaikum jama'a, barkanku da warhaka. Sunana Husaina Adam, ɗaya daga cikin jaruman Kannywood. Ina masoya na maza da mata, kudu da arewa, muna gabatar muku da wani shahararren fim ɗinmu mai suna Gidan Hada-Hada. Wannan shirin dai za mu fara gabatar muku da shi ne 1 ga watan duk ranar yaushe ne? Gabatar muku da shi ne duk ranar Asabar, wato 1 ga watan Januwari. Don haka masoya na, ku danna Gidan Hada-Hada. Ok, subscribe ko?
Eh, Gidan Hada-Hada TV.
Okay. Don haka masoya na, subscribe Gidan Hada-Hada TV.
To masu kallon mu, ga ɗaya daga cikin jaruman fim ɗin Gidan Hada-Hada, ita ma ta zo domin ta ba da 'yar gudunmawarta ta kuma gaisa da masoyanta kudu da arewa, gabas da yamma. To Malama Usaina, a cikin fim ɗin Gidan Hada-Hada, wani scene aka yi burge ki?
Ni suna ɗaya. Fim ɗin da ya burge ni a cikin wannan shiri shine wanda Hannafi yake marin Zumbuɗi.
Eh, ki ce kin ci dariya.
Wallahi na ci dariya.
To ga Husaina ta ce ku kasance da tashar Gidan Hada-Hada TV, 1 ga watan Januwari insha Allahu za a fara saka muku wannan shahararren fim mai farin jini mai suna Gidan Hada-Hada. To yanzu Husaina, a cikin fim ɗin Gidan Hada-Hada za ki iya gaya mana sunan jarumi guda ɗaya a ciki?
‘Yar auta, wato Sabiran gidan Badamasi.
Ta fito a likita kenan. To yanzu ni bari in gaya masu kallon mu sunan ɗaya daga ciki: akwai Hauwa Waraka, akwai Daushe, akwai Musa Mai Sana'a. To wannan fim dai an yi shi domin masoya, don haka kar ku manta. Ya sunan fim ɗin?
Gidan Hada-Hada.
Yawwa, series film.
Gidan Hada-Hada series film.
20 Yawwa, 2022, 2, 22 muke ko?
Kar ku bari a baku labari.
Yawwa, 2022 za mu fara saka muku fim ɗin nan insha Allah. Mun gode sosai jarumanmu. Allah ƙara girma da ɗaukaka, Allah ya shige gaba ya yi jagora. Allah kawo manyan kuɗaɗe da gidaje da motaye. To Allah ya tabbatar. Yawwa, sai an jima ku. Ki gaisa da masoya, ki ɗaga musu hannu. Ana tare ko? Kallon mu, masu sauraron mu, ga ɗaya daga cikin jaruman fim ɗin Gidan Hada-Hada. To malama, da farko ki gaya masu kallon ki sunanki, saboda masu kallon ki ne suka nemi ya kamata a ce jaruma wacce take ji da kanta a wannan masana'anta ta Kannywood a ta ɗan yi musu wani ɗan bayani akan fim ɗin Gidan Hada-Hada. To da farko dai ki gaya masu kallon ki sunanki.
To da farko dai sunana Amina Lawan, jaruma a masana'antar Kannywood.
To ga ta kun santa a cikin ɗaya ce daga cikin jaruman fim ɗin Gidan Hada-Hada, ita ma ta ba da gudunmawa a wannan fim ɗin 100%. Don haka masoyanta bata ɗauke wa kowa ba, gaya musu da bakinki.
To masoyana, ban ɗauke wa kowa ba. Ranar Asabar 1 ga watan Januwari ku yi dandazo domin kallon wannan fim ɗin shahararre mai suna Gidan Hada-Hada a kan channel ɗinmu mai suna Gidan Hada-Hada TV. Da haka kar ku bari a baku labari.
Yawwa, ta ce bata ɗauke wa kowa ba. To yanzu jarumanmu, su waye jarumai a cikin wannan fim ɗin Gidan Hada-Hada?
A gaskiya dai jarumai suna da yawa. Akwai ni, akwai su irin su Kilina, 'Yar Auta, irin su Adaman Kamaye da sauran dai jarumai wanda ba za a iya faɗar su ba.
Musa Mai Sana'a, su Maryam Intete 'yar gidan 'Yar Auta, su Daushe har da su Bosho ma duk gaba ɗaya za su bayyana a cikin fim ɗin nan.
Insha Allahu.
To wanne a me kika fito a cikin fim ɗin nan?
Ni na fito ne a matsayin 'yan Nijar.
Buzuwa kenan.
Eh, na fito a matsayin buzuwa 'yan Nijar.
Eh. To wanne scene aka yi ya burge ki a cikin wannan fim ɗin Gidan Hada-Hada? Na san a gaban ki an yi sina-sinai da dama, kowa kin haɗu da shi a cikin fim ɗin nan. Wanne scene aka yi ya burge ki?
Gaskiya ni scene ɗin da aka yi guda ɗaya ya burge ni shine scene ɗin waƙar nan da aka yi ta Gidan Hada-Hada.
Eh.
Wannan waƙar ta matuƙar burge ni ta kuma nishaɗantar da ni 100%.
Wacce aka yi ta wajen ajo kenan.
Eh, ta wajen ajo.
Kuma ajon 'yar tsana.
Yawwa, ajon 'yar tsana.
Maimakon a ce ana ajon mutum ko ajon biki ko wani abu, to wannan 'yar tsana ma aka yi wa.
Eh wallahi.
Aka tara wannan mutane aka sha rawa.
Eh.
To wane saƙo za ki tura ga 'yan uwanki waɗanda suke cikin wannan fim ɗin?
To saƙon da zan tura wa 'yan uwana wanda suke cikin wannan shahararren fim ɗin mai dogon zango shine su ƙara zage dantse domin su ba da abin da ake so, su yi aiki tuƙuru saboda mu burge 'yan kallo, mu ba 'yan kallo nishaɗi, mu nishaɗantar da 'yan kallo. To shi yasa nake so in ƙara jan hankalinsu da su dage akan wannan aikin. Tunda shiri ne mai dogon zango, ya kamata a ce mu yi ƙoƙari mu ba 'yan kallo abin da suke so su gani. Mu nishaɗantar da su yadda ya kamata. Shine kawai abin da zan ce.
A sunan wannan fim ɗin Gidan Hada-hada kin fito a Buzuwa 'yar Nijar, to ya sunanki a da kika fito na Buzayen?
To gaskiya a cikin wannan shirin dai da na fito a Buzuwa suna na Falmata.
Eh, kice kin haɗu da Hannafi ɗan gidan Ibro kenan.
Ah, na haɗu da shi sosai, ya nishaɗantar da ni kuma ya bani dariya.
Eh. To mun gode sosai jarumanmu.
To ni ma na gode.
Allah ya shige gaba, Allah ya yi jagora, Allah ya ƙara ɗaukaka.
Amin. Amin, na gode.
Mun gode sosai, mun gode sosai da wannan 'yar ƙwarya-ƙwaryan interview da muka yi da ki kika ba mu haɗin kai 100%. To Allah ya ƙara girma da ɗaukaka, ya shige gaba, ya yi jagora. Ya kiyaye, ya kare sharrin mutum, aljan, mugun ji, mugun gani, tsautsayi, asara, tugu, makirci, maƙiya, mahassada, magulmata. Allah ya kare ki da su.
Amin, na gode.
Yawwa, to sai an jima jarumanmu. Allah ya ƙara girma. Yawwa.
Muna sanar da ku cewa 1 ga watan Januwari za mu fara sakin wannan fim namu mai suna Gidan Hada-Hada. Ku yi ƙoƙari ku bi mu ku gani me zai kasance a wannan gida na hada-hada. Hada-hada ta ko'ina, hagu da dama, gabas da yamma, Bayarabe, ƙabila, Bafulatana, kai kowanne mun saka. Kai, ni ba ma zan iya ce muku komai ba. Gidan Hada-Hada, za ku ga hada-hada ta ko'ina, ko'ina kamar ɗan Chinese za ku dinga kallon wannan fim ɗin. Ba za ku so a daina shi ba. Gidan Hada-Hada, Gidan Hada-Hada yana nan ranar 1 ga watan Januwari da izinin Allah. Za ku gan mu, za ku ga me muka yi muku jama'a.
Wani scene aka yi a Gidan Hada-hada ya burge ka?
Gaskiya wanda ya burge ni na ji daɗi, zuwan mai karɓar haraji, ni momi zuwan Yawwa, shi ya burge ni a Gidan Hada-Hada.
'Yar wada kenan.
Yawwa.
Lokacin da 'yar wada ta shigo ake cewa ta fita, ta fita, ta fita, a je ta fita, menene 'yar auta take ce mata?
Eh, ta fice daga gidan.
Ta tafi makaranta.
Yawwa, ta tafi makaranta, ba a san ta fito daga gida ba.
Saboda tsabar ƙanƙantar ta.
Yawwa, saboda tsabar ƙanƙantar ta, amma momi mai shekaru ce. Kuma momi ta yi acting, iya acting a cikin Gidan Hada-Hada. Ta burge ni, ni na ji daɗin wannan role ɗin da ta hau. Kuma ita kanta sai an fara sakin Gidan Hada-Hada za ta gane ta yi role mai kyau.
To ku ci gaba da kallon tashar Gidan Hada-Hada TV, ku kalla, ku danna subscribing domin kallon fim ɗin Gidan Hada-Hada series film.
Haka yake. Ku ci gaba, ku biyo mu, mu ma za mu biyo ku har wata shekara da izinin Allah.
To Allah ya tabbatar.
Amin.
Yaya?
Normal ne.
Bari in baki.
Bello fa? Wa ke neman sa? Ni ce. Ke kike neman Bello? Kai, me ya haɗa Bello da wannan mutum?
Kawai ya dace ki shi ki.
Wani yana nan, kila ma daga can sai ya tashi daga bacci.
Yanzu kai har kai lokacin da zaka zo ka same ni kana gaya min cewa wai ni in ja masa kunni yana neman mata, to in bai nemi mata ba maza kake so ya nema?
Ba wani kuɗi da yake a jikina yanzu, komai ya ƙare.
Sai ka ɗibo min tsofaffi, ai dole ka rasa kuɗi. Su tsofaffin nan fa shan mai ne da su.
Kaga wannan kan abin da zai ɗauka ba ka isa ka ɗauka ba.
Wannan da ka gani duk gauraye ne a cikin, mace da namiji ba wanda yake da aure, suna zaune dai a ciki.
Kaga ka wuce mu tafi, ni fa bana son irin wani.
Yanzu za a samu 500 a gurin ku?
1000 ne, kana da canji?
In mun shiga ciki a baku 500. Yar matan nan bata ba da kuɗin nan ba.
Ya muna raka faruwa wai. Kan gura uban duka a gidan nan wanda ya tsaya. Wai ce wace irin ya kike?
Hada-hada, kowa na hada-hada. A gidan hada-hada, kowa na hada-hada. Wancan hada-hada.
To kabo da uwar ɗaki na gashi. Mika musu jawabi.
Da jama'a, salamu alaikum. Duk da yayi murna da zuwan ku, to kun san yadda dai ajo yake, in ma ba ku sani ba ku sani. Barantana kun sani. Duk wanda ya zo nan zai zuba ajansa daga 5,000 abin da ya sama, haka daman muka yi ka'ida. Saboda haka ni wadda ake kira 'Yar Auta likita, saboda haka na zuba wa ƙanwata ajan naira 10,000.
A gidan hada-hada tabbas akwai mayu na kwandala.
A jama'a, assalamu alaikum. Suna na Hannafi Rabilu Musa, wanda kuka fi sani da Hannafi Ɗan Ibro. Ina sanar da ku wannan aiki namu mai suna Gidan Hada-Hada. Ku kalli yadda ake wadaƙa da hada-hada a wannan gidan nawa. Za ku ci dariya.
Da kuma a nishaɗantar da ku sosai da sosai, amma za ku ji daga bakin yaran nawa.
Sunana Abubakar Usman, wanda kuka fi sani da Kilina. Ku biyo mu a gidan hada-hada, ana nan za a fara haska shi series series.
Sunana Safiya Ibrahim Yola, ku biyo mu gidan hada-hada, ana haska shi kala-kala, muna nan muna ta har hada-hada.
Sunana Yusuf Sakaran Ibro, ku biyo mu a cikin aikin hada-hada, za ku raƙashe, za ku nishaɗantu.
Sunana Rabi'a, ku biyo mu a cikin shirin namu na hada-hada, za ku raƙashe ku rabarbaje.
Sunana Inuwa Magaji, wanda aka fi sani da Blesa. Ku biyo mu gidan hada-hada, za ku ga yadda muke gwagwatsulan mu sosai.
A gidan hada-hada kowa na hada-hada, wancan hada-hada, waccan ma ita ma hada-hada.